Karim Benzema ya koma Al Ittihad, in ji wata majiya daga ƙungiyar. Dan wasa Karim Benzema ya koma Al Ittihad kan yarjejeniyar kaka 3, in ji wata majiya daga ƙungiyar ta Jidda wadda ta sanar da kamfanin dillancin labarai na AFP. A ranar Lahadi, Real Madrid ta sanar da cewa tsohon ɗan wasan na Faransa mai shekara 35 zai bar Santiago Bernabeu bayan shekara 14 da ya yi a Spaniya. Idan har ta tabbata cewa Karim Benzema zai koma Saudi Arabia, to zai taka leda tare da tsohon ɗan ƙwallon Real Madrid, wato Cristiano Ronaldo, mai wasa a ƙungiyar Al Nassr. Ronaldo ya koma Saudi Arabia ne da taka leda daga Manchester United a watan Janairun shekarar 2023 bayan da aka kammala gasar kofin duniya a Qatar. Ana alaƙanta Lionel Messi da cewar shi ma zai koma taka leda a gasar ta Gabas ta Tsakiya bayan da yarjejeniyarsa za ta ƙare a Paris Saint-Germain a ƙarshen kakan nan. Manyan jami'an Al Hilal ta Saudiya sun je Faransa domin kulle yarjejeniya da Messi, in ji wata majiya ta fitar da sanarwa. Benzema ya koma Real Madrid ne a shekarar 2009 daga ƙungiyar Lyon mai buga Ligue 1. Ya buga Real Madrid wasa 648, ya ci ƙwallo 354, shine na biyu yawan ciwa ƙungiyar ƙwallaye a tarihi bayan Ronaldo. Tsohon ɗan wasan na Faransa ya lashe gasar zakarun Turai biyar da La Liga huɗu da Copa del Rey uku a Real Madrid. Bayan ɗan wasan ya ja ragamar Real Madrid a shekarar 2001 da shekarar 2002 da ta lashe gasar zakarun Turai, ya kuma ɗauki Ballon d'Or. Daga nan ya ta jinya da ta hana shi bugawa ƙasarsa kofin duniya a Qatar. Benzema ya yi bankwana da Real Madrid a ranar Talata. Kawo yanzu dai Saudi Arabia ta lissafa 'yan wasa 10 fitattu da take son su buga gasarta nan gaba, wanda ko dai sun ci gasar Champions League ko kuma sun ɗauki kofin duniya. Cikin 'yan ƙwallon har da Luka Modric na Real Madrid da golan Tottenham Hugo Lloris da kuma N'Golo Kante na Chelsea, waɗanda kwantiragin suke dab da ƙarewa. Ita dai Saudi Arabia na fatan samun izinin karɓar baƙoncin gasar kofin duniya a shekarar 2030 ko kuma shekarar 2034 domin ta bunƙasa tamola a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta ɗauki Mac Allister kan fam miliyan 55. Dan wasan Brighton Alexis Mac Allister na dab da komawa Liverpool kan fam miliyan 55 bayan da ƙungiyarsa ta amince ya je ya gwada ƙoshin lafiyarsa. Ɗan ƙasar Argentina shine ƙashin bayan Brighton wanda ta yi ta shida a gasar Premier League a kakar nan. Mai shekara 24 ya bayar da gudunmuwa da Argentina ta lashe kofin duniya a cikin watan Disamba shekarar 2022. Liverpool na fatan ƙara ƙarfin gwiwa, musamman ma gurbin masu buga mata tsakiya, bayan da James Milner da Naby Keita da kuma Alex Chamberlain za su bar Anfield a ƙarshen watan Yuni. Mac Allister ya taka rawar gani da Brighton ta samu gurbin buga ƙaramar gasar zakarun Turai ta baɗi, wato Europa League, a karon farko a tarihin ƙungiyar na shekara 122. Ya buga wasa 40 da cin ƙwallaye 12, yawanci a gurbin lamba 10 a fili. Wasu lokutan yakan zama tsanani tsakanin masu tsaron baya da masu cin ƙwallaye. Mac Allister ya koma Brighton ne daga ƙungiyar Argentinos Juniors a Janairun shekarar 2019. Daga nan aka bayar da shi aronsa a ƙungiyar ta Buenos Aires. Ya fara yi wa Brighton wasa a karawar da ta tashi babu ci da Wolverhampton Wanderers a watan Maris ɗin shekarar 2020. Kawo yanzu ya yi wasa 112 da cin ƙwallaye 20 a ƙungiyar. Mac Allister ya buga tawagar Argentina 'yan ƙasa da shekara 16 kuma ya yi wasa shida a gasar kofin duniya da Argentina ta lashe kofin shekarar 2022. Ya kuma ci ƙwallo a wasansa da Argentina ta ci Poland a fafatawar cikin rukuni a wasanni da Qatar da ta karɓi baƙunci.